Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce malam, na ji wani yana cewa saboda tsananin ƙaunar shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ranar hisabi in Allah ya kai mu, ya ce ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallolin shi, hajjin shi, azumin shi da duk ayyukan shi, ya ce shi baya buƙata saboda ƙaunar shi ga manzon Allah. Ya ce wannan yayi daidai Allah ga wata wani.
Na yayi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me zai da hajjin sa? So sallah, hajji, wannan ibadun duka ai ana yi ne saboda umarni ko? Ai an umarce mu ne mu yi. Kuma ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da izinin ba kowa komai a ciki. Domin umarni ne na Allah. Allah ya umarce mu mu yi. Ana fahimta ko? To a ce mun ba wani. Kaga wannan shirme ne kawai. Ya nuna shi mai kyautar jahili. Eh, tantirin jahili. Eh, ƙwarai da gaske. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai yi da sallarsa ko azuminsa ko hajjinsa, ba abin da zai yi da shi. Kuma ma wa ya gaya masa sallarsa da hajjinsa da abin da karɓaɓɓu ne yauwa Allah ya karɓa, ba wanda ya gaya masa yauwa, balle har ya ba wani. Ya yi fatan Allah ya karɓa, daraja ta farko. To Allah ya ta malam wannan shirme ne kawai. Eh, shirme ne kawai. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gane. Eh, Allah ya sa mu yaƙi jahilci. Na'am.
Ya ce mai tambaya ta biyu ya ce malam Allah ya saka da alkhairi, ya ce to malam yanzu a lokacin da muke ciki ƙarni na 1400, ina ga ƙarni na 1500 da ya kamata ya ce. Ƙarni na dubu cikin ƙarni na 1500. Ya ce mutum na son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda malam ya nuna shine ya gyara halayen shi kuma ya koyi da Annabi Muhammad. Ya ce da ƙarshe kuma sannan ya ce kuma ina so a taya ni, na ga kamar ba tambaya ba ce wannan. Ya ce yana so a taya shi da addu'a, shi yana son ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, Bukhari da Muslim, Riyadu Salihin da Muwatta, ce da duka kutubus sita. Ina ganin malam wannan addu'a ce.
Eh, addu'a ce, addu'a ce. Allah ya taya shi. Eh, Allah ya taya shi. Haka ma duk mai so Allah ya taimake shi. Amma dai babban aiki ne.
Assalamu alaikum, ya ce malam Allah ya saka da alkhairi da kuma ƙara imani da taufiki. Ya ce tambaya ta nan malam ita ce ni mutum ne mai son tara mutane in ɗauki nauyinsu ya zama cewa ana tattauna ƙisoshi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin koyi da halayen shi. Ya ce wannan ya shiga cikin hafla ta maulidi da ake hana mu yin ta tunda bata dace da addini ba.
To, shi ita wannan tambayar gaskiya an sa ta yana da waya domin ba mu san me ake tattaunawa. Idan abin da ake tattaunawa ya inganta, hadisai ne na Manzon sallallahu alaihi wasallam ingantattu, laburbura ne ingantattu, kake tara mutane a yi. To shi kuma kar ya zama wani lokaci, zai zama koyaushe, kuma ya wuce isoshi kawai, ya zama karantar da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin ni shawarar da nake ba irin wannan bawan Allah ke, ya wuce kissoshi ya kai ga karantar da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar ya tsaya lokacin maulidi. Shi lokacin maulidi wato mutane ne ina tsammani in aka yi maganar maulidi sai su kamar ana faɗa da su, kamar ana faɗa da wani abin da suke so. Alhali ba haka ba ne. Ai gyara kayanka bai taɓa zama sauke muraba ba. Alaysa kazalika? Ai dai mu ƴan uwan juna ne. Me yasa zan soke ka don maulidi? A babu, a ka gyara kawai. Shine babban manufa. Shi maulidin nan ai mun san cewa wanda suka kirkiro su ai ƴan shi'a ne. Daula ce ta ƴan shi'a. Sun ta kirkiro maulidi ake yi.
Tun daga wancan lokaci kuma bai faru ba. Waɗansu sun ce sai ƙarni na huɗu, waɗansu sun ce ma sai ƙarni na shida wannan abin ya faru. Kuma lokacin da aka ƙirƙiro maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba maulidin Annabi kaɗai aka ƙirƙiro ba. Shi sarkin ya ƙirƙiro maulidinsa, ya ƙirƙiro maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙirƙiro maulidin Sayyidina Ali, ya ƙirƙiro maulidin Sayyidina Hassan, ya ƙirƙiro maulidin Sayyidina Hussein, ya ƙirƙiro maulidin Sayyidina Aisha, ya ƙirƙiro maulidin ɗaya daga cikin imam ɗin. Koyaushe maulidi suke yi, kamar yadda muke gani yanzu, koyaushe maulidi ake, maulidin shehuwa ne, maulidin shehuwa ne. To su ma haka suke. So ba maulidin Annabi kawai ya ƙirƙiro ba. Sun kace maulidi ba bidi'a ba, to waɗancan fa. Saboda haka ya ku uwa masu girma, kawai ana jan hankali ne, ina jan hankalin kawunan mu ne, ina jan hankalin kawunan mu ne cewa mu yi ƙoƙari mu tsaya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mana bayani, suka yi mana fassara a aikace, a aikace. So kuma kar mu ji cewa ana sukar mu. In ka ji cewa don an yi maganar maulidi cewa baya da asali ana sukar ka, irin kana da abin nan, kana da me ake kiransa, kana da anani, kana da wani hikiri a cikin zuciyarka. Yawwa, cewa kai baka yadda kana kuskure ba, ko baka yadda a ɗora ka akan hanya ta gari ba kadai. Amma in ka ce ba haka ba, to dalilan da za ka kawo to su zama masu tushe, ya ku uwa masu girma. In kana da su a Ƙur'ani wanda kai ka sani babu, sai ka kawo. In kana da su a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ka san babu, domin hadisan ba kai ka ruwaito su ba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ruwaito su, kuma sun fi ka sanin su. Wanda suka zo daga baya suka tattara su sun fi ka sanin su. Idan akwai maganar maulidi a ciki, to da su za su fara kafin mu. Alaysa kazalika? Allah ya shirye da mu, Allah ya sa mu gane. Assalamu alaikum.